Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku wani mummunan labari daga jihar Kebbi, inda aka samu rahoton cewa wasu 'yan bindiga sun sace wani babban basarake a yankin. Wannan lamari ya jawo tsoro da damuwa a cikin al'umma, musamman ganin yadda matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a Najeriya, musamman a yankin arewa maso yamma. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan bindiga sun kai hari a wani yanki na jihar Kebbi, inda suka sace wani babban basarake. Harin ya faru ne a cikin dare yayin da basaraken yake gida tare da iyalansa. 'Yan bindigar sun kutsa cikin garin basaraken cikin makamai, sannan suka yi awon gaba da shi zuwa wani wurin da ba a sani ba. An sace shi, an rawaito cewa 'yan bindigar sun nemi a biya kuɗin fansa kafin su sake shi, amma har yanzu babu cikakken bayani kan adadin kuɗin da suka buƙata. Wannan lamari ya ƙara nuna irin rashin tsaro da ke fama da shi a yankin Najeriya, musamman arewa maso yamma, inda hare-haren 'yan bindiga suka zama ruwan dare. Wannan ba shine karo na farko da ake samun irin wannan mummunan labari ba a yankin Kebbi da ma sauran jihohin arewa maso yamma, inda 'yan bindiga suke addabar mutane da sace-sacen mutane domin neman kuɗin fansa. Masu ruwa tsaki kuma hukumomin tsaro sun bayyana damuwarsu game da wannan al'amari, inda suke kira da gaggauta ɗaukar matakan kare lafiyar mutane da dukiyoyinsu. Wannan labarin yana nuna yadda matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a wasu sassa na Najeriya, musamman arewa maso yamma. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu domin kawo muku sabbin bayanai game da yadda aka sami ci gaba ga binciken hukumomin tsaro da ke yi. Kada ku manta, ku yi subscribe domin samun labarai masu kyau daga tashar mu. Mun gode, sai an jima.